Da ba zan iya faɗa ba. Ina fatan Allah maɗauki sarki ya kasance tare da su ya kuma kula da rayuwarsu ya taimaka musu. A maudu'in maganar mu shine haƙiƙanin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma wannan naso a ce zama ne nazari na tsara lecture. Amma sai hakan bai samu ba saboda yanayin da nake ciki. Amma dai ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu. Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, yanayin da Allah Tabaraka wa ta'ala yi shi kadai ya isa nuna ma kimarsa da darajarsa a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, Allah madaukin sarki ya keɓe shi da wasu abubuwa. Misali, dukkan annabin da Allah zai aiko, Allah zai ce idan annabin ƙarshen zamani ya zo, zaka shiga cikin tawagarsa, zaka taimake shi. Sannan kuma ka'ida, inda annabi zai dawo wannan zamani, zai ajiye littafin sa ne ya bi littafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zai tashi daga annabi jagoran al'umma ya dawo mabiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali da aka ce laqad arsalna nuhan ila qaumihi fa qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Duk wanda suka bi shi ɗin nan da shi annabi Nuhu, da za su dawo zamanin annabi sallama, to za su yi aiki ne da shari'ar manzon Allah sallama, kuma za su zama mabiya ne ga annabi sallama. Haka Allah ya ce wa in akada Allahu mithaqan nabiyyin lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu ana ma'akum min ash-shahidin. Sannan an ka kalli annabi sallallahu alaihi wasallama, za ga mala'ikan da yafi kowane mala'ika kima daraja shi yake kawo masa wahayi. Garin da ake kawo mai wahayi shine garin da yafi kowanne kima daraja, shine Makka da Madina. Shi sa ayar Qur'ani, suratul Qur'ani, ko dai kaje suratul Fatihatul Kitabi makkiyatun wahya sab'a ayat, ko suratul Baqarati madaniyatun wahya mi'atani wa khamsun wa thamanuna aya. Sahabbansa, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa, kamar yadda yake cikin Musnad na Imam Ahmad, Abdullahi dan Mas'ud yake cewa Allah ya duba zakatan bayi sai ga ba zuciyar da take da nagarta da tsarki irin zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya zabo shi, ba shi amanar wannan addinin ya isar da shi. Daga nan Allah sai duba a cikin al'umma, sai ga ba al'ummar da ta kai wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsarki da kima da daraja. Sai Allah ya zabo su, ya mai da su waziransa, ya mai da su surukansa. To wannan ya nuna ma cewa ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zababbe ne a cikin al'umma gaba ɗaya. Sannan sahabbai ma zababbu ne bayan annabawa. A duk sauran al'ummomin da suka fi tsarki su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Shi yasa mai tafsirin Ad-Durr Thamin min kalam al-mufassirin da ya zo yana magana a gurin da Allah yake yaba sahabbai cikin suratul Insan, wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi Allahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawmi wa laqahum nadratan wa surura wa jazaahum bima sabaru jannatan wa harira, har zuwa ƙarshe. Mai tafsirin Ad-Durr Samin, wato Tamir Al-Magazi, yake cewa wannan da Allah ya ce sahabbai suna ciyar da abinci akan suna son abincin ga miskinai da marayu da kuma riba, wato fursunonin yaƙi, kuma suka ce muna ciyar da ku ne dan fuskar Allah, ma'ana dan Allah ya gani ya yaba. Mai wannan tafsiri yake cewa wannan fa Allah ne ya tsinkayi zuciyar sahabbai ya ga haka suke, sannan sai ba mu labari a cikin littafinsa dan a nuna ma kima da darajar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ko mu sani annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda zaka fahimci kimarsa da darajarsa, a tun al'ummomin baya kafin zuwansa Allah ya musu bayanin ga irin sifar annabi. Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fit tawrati wal injil. To haka waɗannan sahabban nasu su ma kafin su zo an faɗe su a cikin at-taura da injila. Da Allah ya ce Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Wannan ita alamar su a cikin at-taura. Muna gane? Allah ya ce wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shatahu fa'ajarahu fastaghlaza fastawa ala suqi Yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar. Kaga Allah ya faɗi sifar sahabbai a Taura da Injila kamar yadda Allah ya faɗi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Taura da Injila. To wannan yana ma kima da darajar Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ya bashi littafin da ya fi kowane littafi, shine Alqur'ani. Littafin da ko ta ina kai mu'amala da shi sai kai albarka. Allah ya bashi wannan. To wannan annabi, Allah maɗaukin sarki sai ya wajabta mana lalle mu kaunace shi. Ita kuma shari'a, in aka ce ma kai kaza, to kuma dole shari'ar za ta bayyana ma hanyar da za ka yi wannan abu. Misali, da Allah ya ce wa qimus salata wa atuz zaka, ku tsayi da sallah ku bayar da zakka. Manzo Allah sai da zo practically ya koya mutane yadda ake yin sallah. Har a hadisin Bukhari, hadisin Malik ibn al-Huwairith, yake ta sallu kama ra'aytumuni usalli. Haka zakka, manzo Allah ya zo ya fitar da ita. Mu ɗauko salatin manzo Allah sallallahu alaihi da Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ai sahabbai sai suka je gurin Annabi sallallahu alaihi suka ce arafna kaifa nusalli alayka, aka arafna kaifa nusallimu alayka wa kaifa nusalli alayka ya rasul. Mun san yadda za mu ma sallama, amma ya za mu ma salati ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi? Kuma Laraba ne. A riwayar Muslim, manzo Allah sai da ya shiru don lokacin ba a mai wahayi ba. Daga baya aka mai wahayi, sai ya ce qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kaga an ce ai salati a cikin suratul Ahzab, manzo Allah kuma ya koya mana salati a cikin Bukhari da Muslim. To dan haka ƙauna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, to imani, inda imani ne, koyon imani ake, a sanya za a gudanar da al'amura na imani. Allah dai ya gaya mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi mu cancantar kanmu. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Bukhari da kansa ya ce wallazi nafsi biyadi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa malihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Yace na rantse da wanda raina yake hannunsa. Manzo Allah ya ce ɗayanku bai yi imani ba. Waɗansu na cewa wani imanin ɗayanku bai cika ba. Waɗansu ya ce malamai suka ce a'a, abin da ake nufi ɗayanku bai yi imani ba har sai ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi fi soyuwa a gare shi sama da kansa, sama da dukiyarsa, sama da ƴaƴansa, sama da wa mutanen duniya baki ɗaya. Kuma wannan hakika za ta fito a hadisin Umar ɗan Khattab, hadisi ne da ke cikin Bukhari. Wata rana Sayyidina Umar ya ce da Annabi sallama, ya ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallahi la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Yace ya ma'aikin Allah, na fi son kowa da komai, na fi son ka sama da kowa da komai banda kaina kawai. Mana kansa ne, kansa kawai ya fi so sama da Annabi. Muna gane ha? Manzo Allah sallama sai ya ce masa la ya Umar, ba haka ba ne ya Umar. Yace hatta akuna ahabba ilayka min nafsik, har sai na zama ni ka fi so akan kanka, sai ka ji ka fi so na akan kanka. Sai na sai ya faɗa ya ce Allah, sai ya masa la ta'abbu ilayya min nafsi, yanzu ya ma'aikin Allah na fi son ka sama da kaina. Sai manzo Allah ya ce al'ana ya Umar. Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari sai ya ce al'ana, ma'ana al'ana ya Umar shine al'ana afta wa nataqta bil bayt. Kuma za mu fahimci wannan hakikar idan mun kalli kisar Zaid ibn Dathinna. A kisar Zaid ibn Dathinna, lokacin Abu Sufyan yana tare da kafirai, suka kama Zaid ibn Dathinna suka fita da shi bayan gari za su kashe shi. Aka ce yanzu zaka so a sake ka a kamo manzo Allah sai salama a nan a zo a yanka shi a kashe shi? Yace ai kun ɗebo ta da zafi. Yace da ku fasa kashe ni, yana zaune a gida kaya ta soke shi. Yace gwanda ku kashe ni dan kan wannan kayar ta soke shi. Abu Sufyan da kansa ya ce wallahi ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Yace na rantsi da Allah ban taba ganin wani yana son wani ba kamar yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa sahabbai za ga yadda suke ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana ba su umarni to za su yi umarni. Dan Allah mu ɗauko kisan Thabit ibn Qais. Thabit ibn Qais yana da babban murya. Allah ya saukar da ayar la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tashurun. Kaga an ce ku daina daga sautin ku sama da sautin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wato Thabit ibn Qais shi irin jahwariyu saut, yana da katuwar murya. To ya san ya zo majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya san ya zo majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi magana, tunda manzon Allah magana ta fita kowa daɗi a duniya. Shi komai nasa ya fi na kowa. Muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta fita kowa daɗi. Da haka in yayi magana Sabit sai magana, to maganar sa za ta fi, maganar Sabit za ta fi tasa wato faɗi. To shi kuma Sabit dan kai ya saba Allah a wannan kawai sai ya zauna a gida. To manzo Allah yana kula da ɗalibai, sai ya ga yau bai ga Sabit ba, gobe bai ga Sabit bai ce aje a dubi. Yana zuwa ya ce ayyamu aikin Allah, bana son saba Allah a kanka. Allah ce kada mu kuskura mu yi ladabi a gare ka, ba daina ka sauti sama da sautin ka. Ni kuma murya ta katuwa ce, in na yi magana murya ta za ta zama katuwa sama da taka. To ni kuma Allah ya ce ne ladabi a gare ka. Da haka ni ba zan zo in yi muryar da ta fi taka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ya Thabitu, ya ce banda kai kuma ka sani ina ma bushara da aljanna. To wannan haka sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wajibi ne ƙauna Annabi sallallahu alaihi wasallam, wajibi ne. Shi sa malamai na kafa hujja da aya a cikin suratul Tauba, ce wannan ayar ita ce take nuna wajabcin mu kaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayar kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Allah ce ga musu ya makin Allah, in iyayenku sun kasance da ƴaƴanku da ƴan uwanku da matanku da danginku, a ce ƴaƴanka, ƴan uwanka, iyayenka, matanka, danginka, dukiyar da kake tarawa kana tsoruta kana kafa kafa da ita, kasuwancin da ke gudanar da rayuwarka a kansa, da gidan da yake rufa ma asiri. To waɗannan abubuwa guda takwas Allah ya ce idan har ka fi son su sama da Allah, sama da manzon Allah sallallahu alaihi, sama da jihadi a hanyar Allah, to ku sha zaman ku. Ku sha zaman ku har sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo da al'amarinsa. Shi sa Al-Qadi Iyad a cikin littafin Ash-Shifa bi ta'rifi huquqil Mustafa yake cewa fa kafa bi hadha haddan wa tanbihan wa dilalatan wa hujja ala ilzami wujubi mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan ayar ta isa ta zama hujja, ta zama dalili akan lazim tawan mutum wajibcin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace Allah ya lissafo abubuwa ne guda takwas wanda ɗan adam yana ji da su, sai aka ce sai ka fi son su sama da Allah, sama da manzon Allah. A sai ka fi son Allah da manzon Allah da jihadi an yi sama da su, sai ka fi son su. Yace wanda ko ya nuna cewa ya fi son waɗannan abubuwa takwas sama da Allah da manzon Allah sai salama da jihadi, to sai Allah ya yi wa wannan mutumin hanzari, ya ce fa tarabbasu, ku sha zaman ku. Da ƙarshe kuma sai cike ayar da cewa duk wanda ya fifita wani abin takwas sama da Allah da manzansa da kuma jihadi, to wannan mutumin fasiki ne. Shi yasa ya ce thumma fassaqahumullahu ta'ala bi tamamil aya, sai Allah ya fasikantar da wanda suka nuna sun fi son waɗannan abubuwan guda takwas akan san Allah da manzan Allah da kuma san jihadi, wato Allah ya bayar da su fasikai da ya ce wallahu la yahdil qawmal fasiqin. To wannan ya daga cikin abin da yasa wajibi ne mu so manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma yanda za a tambaye ka, me yasa kake son annabi? Me yasa kake son shi? Da haka saboda akwai dalilan da suke sa a so shi sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko, muwafaqatu muradillahi ta'ala fi mahabbati. San manzon Allah, to kana san abin da Allah yake so, domin Allah yana son sa, shine bawan da Allah ya fi so a cikin bayinsa. Allah yana son annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah yana mutunta annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah yana girmama annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wajibi ne ka girmama shi. Wajibi ne ka koyi ladabi tsakanin kai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum ina faɗa, saboda ladabin da Allah yake so ya koya mana, ka kalli Alqur'ani. Duk inda ga Allah ya faɗi sunan manzon Allah sai salama, labari yake bayarwa, ba wai kiran sai ba. Yanzu ina magana da Malam Hamza akan malamin Malam Pakistan, sai in ce mai Malam Pakistan. In ce, "Malam Hamza, da mun yi magana da Malam Pakistan kaza kaza kaza." Amma in da shi muke magana, sai dai in ce akar makalla malam, ba zan faɗi sunansa ba. Muna gane? In muna magana akan Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, sai in ce da Malam Hamza, "Ai ɗazu mun yi kaza da kaza da Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo." Amma in naje gaban sa, ko dakta ba da ya ce mai, sai dai in ce akar makalla, in ce malam. Tun da gaba da gaba ne. To Allah ma idan ya koya mana ladabi, in ka ga ya faɗi sunan Annabi sallallahu alaihi labari, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Muna gane? Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Da ya ce Muhammadur Rasulullah, ya ce wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim, da faɗin sa wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Kaga wannan din labari. Amma ka ga mun a Qur'ani wani annabi ne ba Allah bai kira shi ba? Ya ce ya Nuhu bi salamin minna. Ya ce ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma atituka wa kun min shakirin. Ya ce ya Nuhu qad jadaltana. Ya ce ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya. Ya ce ya Ibrahimu a'rid an hada, an hada. Sannan ya ce ya Lutu, ya faɗa, ya ce ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Ya ce ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Duk ya faɗi waɗannan. Ya ce ya Isa, duk ya faɗi wannan. Amma manzo Allah sai salama, Allah in zai sa mai harfin nida, sai dai amfani da annabi ko ar-rasul ko al-muddathir ko al-muzammil. Misali ya ce ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina 'alal qital. Ya ayyuhan nabiyyu qul liman fi aydikum minal asra in ya'lamu Allahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhiza minkum. Yace ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajan. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihin. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufr. Ya ayyuhan nabiyyu idha talaqtumun nisa. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrim. Ya ayyuhal muddassir, ya ayyuhal muzammil. Da haka haka yake gaya masa saboda girmamawa. Saboda girmamawa. Amma sauran annabawa ya kira su yawa da yawa da yawa ne. Amma manzo Allah sai salama sai dai ce ya ayyuhan nabiyyu ko ya ayyuhar rasul ko ya ayyuhal muddathir ko ya ayyuhal muzammil. Saboda Allah mu ɗauki sarki koya mana ladabi na kiran manzon Allah da kuma biyayya gare shi. Me yasa Allah a cikin suratul Tauba da aka zo yaƙin Tabuka, ai wasu sun ba da uzuri na ƙarya, manzo Allah kuma ya karɓa. Amma da Allah zai ce mai me yasa kai musu izini, dan ya gane ba laifi yayi ba, kuma dan ya gane wanda yake so ya mai magana wanda yake ganin girman sa ne, sai da ya ce mai afallahu anka lima adinta lahum. Allah ya ma afwa tintini. Wasu suka ce wannan addu'a ce, aka ce ba addu'a bace, afallahu anka wannan labari ne kawai. Allah ya yi ma afwa tintini lima adinta lahum, amma me yasa kai musu izini? Ai sun cutar da kai. To wannan dan Allah yana mana irin girman da yake gani da mutuntawa na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Da haka idan ka so manzon Allah sallama, ka so abin da Allah yake so. Saboda girman manzon Allah a gurin Allah, Allah yana rantsuwa da rayuwarsa. Yace la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun a cikin suratul Hijr. Yace na rantse da rayuwarka wannan ƴan luwaɗin. Yace sun wato lalle su suna cikin mayansu, ya'mahuna suna ɗibuwa. Haka Allah tabaraka wa ta'ala yi. Iya daga cikin abin da yasa muke son manzon Allah sallama saboda san sa imani ne, kinsa kuma kafirci ne. Anan ƴan ƙalaƙato suka tashi ba su da imani. Duk ɗan ƙalaƙato bai da imani, domin ya tsani manzon Allah sallama, ya tsani hadisan manzon Allah sallama. Domin in kai aiki da hadisin manzon Allah sai an bashi lada, amma ɗan ƙalaƙato baya yi. Kuma akwai wani malami Dauda Ijemu, wanda da Kirista ne da musulunci, professor ne kuma lawyer ne san, ya faɗa ya ce ana irin wannan abu Tsoron da nake karin ɗan tatsinan yanzu ya zama su ma haka ne. Ana irin wannan a tura mutane su koyo larabci, su koyo kaza, su koyo kaza don su zo su bata addini. Shi yasa za ga shugaban ƴan Kala Kato kiristoci suna fitowa. Na ga wani kirista yana cewa dole ne duk kirista ya zama yana son sa, domin da haka ne zai ruguza mana addini. Domin ba yadda za ka yi ka yi addini babu hadisi, ba zai yi ba. Kai akwai surorin da in babu hadisi ba su fassara ba. Muna gane ha? Ita kuma sunna da kake gani, ko dai ta zo ta samu abin da yake mujmal ne a Qur'ani, ta tafsirin shi dalla dalla kamar waqimu salata wa atu zakka, ko ta samu abu mutlaq ta taqayyidin sa. Kai sunna tana zuwa ma da abin da Qur'ani kwata kwata bai zo da shi ba. To sai aka ce ma ba a yadda da wannan mutum san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama imani. In kana son sa kana da imani, in ba ka son sa arne ne kai. Duk wanda baya son manzon Allah arne ne. Shi yasa iya daga cikin kalmar da ƴan bid'a suke gaya mana suke cutar da mu, duk da mun san ƙarya suke, amma suna daga cikin kalmar da suke gaya mana suke cutar da mu, su ce mana makiya manzon Allah. Wannan shine kalmar da suke jefa mu da shi. Amma abin da yasa da suke kiran mu makiya manzon Allah, ca gani suke mu makiya shehunai ne. Kuma da gaske ne, mu ba ma san shehunai. Shehunai ba mu ba su, ba su ba mu. To da haka saboda ba ma san shehunan su, sai zanto cewa suke ce mana ba mu wai mun mukiya manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma mu kullum muna kiran mutane zuwa a so annabi, muna kiran mutane zuwa su zo su yi aiki da manzon abin da manzon Allah ya koyar, ko kuma kuna kiran su cewa su zo su yi aiki da abin da shehunan ku suka koyar. Amma mu ne makiya annabi. Sannan ku kuna da abubuwan da sun fi wanda annabi ya koyar. Kwanan nan wani yaro aboci ya faɗa, duk kunji, ya ce salatul fatihi gaba take da salatul Ibrahimiyya. Ta da cewa salatul Ibrahimiyya manzon Allah ya koyar da ita, salatul fati kuma wani bawan Allah ne gaba gari, kila ma wannan da yake kallo na yafi shi imani da kusanci da Allah, amma sun ce ya fi na annabi. Kwanan nan wani a ɗan nan garin ya zo ya ce salatul tunajjina ta fi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na salatul Ibrahimiyya. Har ma yana cewa salatul Ibrahimiyya akwai tauye darajar annabi a ciki, haka ya faɗa. Kaga ya fi annabi sanin darajar sa kenan. Kuma shi salatul tunajjinan nan ba, kamar yadda Alfakihani ya faɗa a cikin Alfajrul Munir, abin da ya ce wani malamin sa ne ya gaya masa cewa wata rana sun yi tafiya, sun hau jirgin ruwa, kawai sai iska ta taso za ta tafiyar da jirgin. Wani shi wancan malamin kawai sai bacci ya ɗauke shi. Bacci yana ɗauke shi ya mafarki da annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce masa wai, manzo Allah ya ce masa, a ya ce masa ku karanta wannan salatin sau 1000, ba abin da zai same ku. Wai fa yana cikin jirgi, jirgin yana kakkarwa zai faɗi, wai har yayi bacci. Sunan wani suna Zubairu. Muna gane ha? Bayan yayi baccin ya farka fa, sannan ya ga masa da wannan salatin suka tsira. Shi salatin tunajjina din an farki ba aka samu shi. Haka mai Nuzhatul Majalis ya faɗa, duka da mai Nuzhatul Majalis da mai Alfajrul Munir, wannan ya rasu a shekara ta 734, wannan ya mutu a shekara ta 894. Shi wancan sai da aka samu cikakkun karni 8 bayan zuwan salatul Ibrahimiyya ta hanyar annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan shi ya zo. Shi kuma wannan sai da aka samu shekara 734. Amma suka ce abin da suka zo da shi ya fi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallazi nafsi biyadi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa malihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Na karanta wannan hadisi. Abu na uku da yake sa san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine abin da Allah ya fifita halittu da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ashrafun nas wa akramun nas wa atharun nas wa a'zamun nas fi kulli shay'in. Manzon Allah shi yafi kowa ɗaukaka, shi yafi kowa mutunci, shi yafi kowa tsarki, shi yafi kowa girma sallallahu alaihi wasallam. To wannan yana daga cikin dalilin da yasa muke san shi, dan yafi kowa. Duk wani abu da ka ɗauko na alkhairi, dama shi ba sharri a tare da shi. Duk wani abu da ka ɗauko na alkhairi da ka sani, to manzo Allah shine gaba da kowa sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Abu na huɗu ne yasa muke ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shiddatu muhabbatihi li ummati. Manzo Allah yana tsananin san al'ummarsa, wa shafaqatuhu alaiha wa rahmatuhu biha, Manzon Allah yana tsananin san al'ummarsa, yana tausaya al'ummarsa, kuma yana jin kan al'ummarsa. Yana jin kan al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam. A ina za ga wannan? Karanta laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Hakika wani manzo na musamman ya zo muku daga cikin ku, a wata qira'a min anfusikum, daga cikin wato kabila ta zama mafiya tsadar cikin. Duk abin da zai takura muku yana damunsa, duk abin da zai daɗa muku manzo Allah yana kwaɗayin sa, kuma shi mai jin kai ne da rangwame ga al'ummarsa. Manzo Allah har ya zo zai yi wafati da ƴan kwanaki, amma abin da yake kira al'ummarsa, al'ummarsa, al'ummata, al'ummata, sallallahu alaihi wasallam. Abu na gaba, wato ƙoƙarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wajen ƴanto al'ummarsa ta hanyar kiransu zuwa ga hanyar Allah. Wannan shiriya da muka samu ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya sa muna kaunarsa. Abu na shida ba shine kadai ba, amma zan takaita da shi ne kyawawan ɗabi'unsa sallallahu alaihi wasallam. Ka san an ce manzo Allah ya faɗa hadisi cewa abin da yafi nauyi a mizanin bawa in za a yi au shine mai kyawawan ɗabi'a. To manzo Allah ya fi kowa kyakkyawar ɗabi'a. Shi sa Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, kai kana kan ta'adu masu girma. Kuma Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa idha azamta fatawakkal 'ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Allah ya ce saboda wani tausayi, wata rahama daga wajen Ubangiji ka sai ka zama mai taushi a gurin sahabbai. Manzala yana da taushi, bari in ga muku taushin sa. Yanzu Allah muna zaune a nan, sai wani ya shigo kawai ya yaye al'aurar sai mana fitsari a can gefen, zai da ko ba zai da ku ba? To ya zo masallacin da ya fi naku, shine masallacin Annabi sallama, ya yaye al'aurar sai ya fitsari. Sahabbai suka yi kansa za su dake shi, manzo Allah ya ce ku ƙyale shi. Bayan ya gama yasa aka ɗebo guga na ruwa aka zuba, ya kira shi ya ce bawan Allah, shi masallaci an gina shi ne dan sallah, dan zikiri, dan karatun Qur'ani, dan kaza dan kaza, ba gina shi dan kazanta ko bayan gida ko wani abu. Bawan Allah sai ya gane. To da ya gane sai ya ce to shi ma dama an ci har jaza'ul ihsan illa al ihsan. Da haka tunda manzo Allah ya ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, da haka manzo Allah ya kyautata masa, sahabbai da suka yi kansa kuma sun sa masa, to kowa zai bashi gwargwadon abin da ya masa. Da haka sai ya daga hannu ya ce Allahumma arhamni warham Muhammadan, amma sai ya ce wala tarham ahadan ma'ana. Ya ce ya Allah yi muka yi min rahama, kai wa annabi Muhammad sallallahu alaihi rahama, amma bayan mu kowa Allah ka kamar rahama ka sashi a wuta. Eh mana wannan yayi nan yayi ahli jaza'u ihsan illa ihsan, nan kuma yayi wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. To wanzu Allah ya iya koyarwa, in ya koyar da kai sai ka gane, ya koyar da kai sai ka gane. To tunda ya zama wajibi musu annabi sallallahu alaihi wasallam, menene za a gani a tare da mu a yadda muna san annabi? To a nan muke samun matsala da yan bid'a. So abin da suka ɗauka san annabi a tafi takuta, abin da suka ɗauka san annabi a je a yi maulidi, shine abin da suka ɗauka san annabi. Abin da suka ɗauka san annabi, duk abin da annabi ke da shi a ɗauka a bawa shehunai. Da Allah mun gane? To in dai da gaske ne muna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma da gaske ƴan ɗariƙa suna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iya daga cikin abin da ke nuna son sa na farko, taqdimun nabi sallallahu alaihi wasallam ala kulli ahad. Sai ka gabatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sama da kowa, maganarsa ta fita kowa, ka fi so kai koyi da shi akan kowa, ka fi ƙaunarsa akan kowa. Shi sa Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli wattaqullaha inna Allaha sami'un alim. Ya ku waɗanda kuka imani, kada ku shiga gaban Allah, kada ku shiga gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku ji tsoron Allah, Allah bai ji ne bai gani. Ga ayat da na karanta mana ta kul in kana aba'ukum wa abna'ukum zuwa ƙarshe, ita ma ta duk sai ka fi son Allah da manzansa akan waɗannan abubuwa guda takwas. Ka gabatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan kowa. Yayin da za a samu magana Misali yanzu a cikin Jawahirul Ma'ani an ce Salatul Fatih daidai take da Qur'ani sau 6,000. Da Allah mun gane? Mu kuma a wajen mu Qur'ani shine afdalu dhikr. Domin maganar Allah ne ya biyo ta hanyar mala'ika Jibril zuwa ga manzala sallallahu zuwa ga khayra ummatin ukhrijal linnas. Zuwa ga kuntum khayra ummatin ukhrijal linnas. To mu babu da wani abu da yake alqur'ani. Manzala sallama bai koyar da mu Salatul Fati balle ya tafi Qur'ani. To sai aka zo ana rigima, wannan ya ce Salatul Fati ta ko alqur'ani, ga kuma Qur'ani da manzala sallama ya zo da shi a gefe. Da haka imani shine ka zaɓi wannan alqur'ani sama da wannan Salatul Fati. Imani shine ka zaɓi Salatul Ibrahimiyya sama da wannan Salatul Fati. Dan haka magabatan mu suka ka ɗauki duk wani littafin fiqh da aka koyar da tahiyya aka sa salati a ciki, za a ga salatin da ake shine Salatul Ibrahimiyya. Ba a kawo Salatul Fati, ba a kawo Salatul Tunajjina. Su wannan malamin bu sani ba ne? A'a, tambaya muke, bu sani ba ne? Mantawa suke? Yanzu misali mai Ishmawi, mai Izziya, mai Risala har zuwa gaba, littafan hadisai duka da aka kawo Salatul Ibrahimiyya a matsayin salatin annabi, waɗanda suka rubuta waɗannan su ma ba sa san annabi ne? Ba san da Salatul Ibrahimiyya ba? A ba san da Salatul Fati ba? Kaga za ka warware kanka da yawa, za ka warware kanka da yawa. Da haka duk abin da za ka yi ka nemi na annabi. Wato akwai wani abu na Abdullahi dan Umar, koyi da annabi akwai daɗi. Abdullahi dan Umar wata ran lokacin manzo Allah yana raye, manzo Allah suka fita bayan gari, yana a cikin Ihya Sunna wa Ikhmadul Bid'a. Da suka je wucewa ta wani guri, reshe ya karyo, sai manzo Allah ya sunkuya. Da manzo Allah ya sunkuya, Abdullahi dan Umar shi ma sai sunkuya suka wuce. Bayan sun ya sunkuya sun wuce, sai bayan wafata Annabi sallama Abdullahi dan Umar ya zo zai wuce ta wannan wurin, amma babu reshen, kawai sai aka ya sunkuya. Aka ce akar makalla, ya zaka sunkuya bayan ba wani abu da ya tare ka? Yace eh, mun taɓa fitowa da Annabi sallallahu alaihi wasallam a gurin, lokacin akwai reshe ya karyo, manzo Allah ya sunkuya, shi yasa da na zo gurin ba ruwa na akwai reshe ko ba reshe, tunda manzo Allah ya sunkuya a gurin ne ba dole sunkuya. Shine sunkuya. Kuma tambaya, idan ba koyi da Annabi shine san sa ba, me yasa a Qur'ani wannan ayar ƙwaya ɗaya ita ce ta magana akan san Allah da san manzon Allah da san jihadi? Bayan ita kuma Qur'ani ba ta ayar ta magana akan san Annabi, babu. Hatta tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Ba tana magana wani akan soyayyar Annabi, tana magana ne akan soyayyar Allah. In kana san Allah, ku bi manzon Allah. Kaga ita ma me take nufi? Biyayya. Amma ayoyin da suke magana sun kai ayoyi 30 da wani abu, saboda alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnati, alamar kana san manzo Allah kana sunnarsa. Bari ba mu aya kamar 12. Bari ba mu aya kamar 12 cikin ayyuka manzo Allah da'a. Amma na ce wacce ce a so shi guda ɗaya ce, ita ce ayatul in kana aba'u, wasu sai magana akan san shi, amma wacce ta ce a mai da'a dan alama san annabi shine koyi da shi. Bari ba mu aya kamar 12. Cikin kalma ati'u su guda biyar. Allah ya ce ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul. Kun shirya. Kaga muna da biyar aji. Sai Allah ce qul atiiullaha war rasul, ya ce wa atiiullaha war rasul la'allakum turhamun. Yace ya ayyuhal ladina amanu atiiullaha wa rasulahu wa la tawallaw anhu antum. Yace wa atiiullaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Yace man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. Yace wa man yuti'i Allah war rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Yace inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi yahkumu bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Aha.
Yace wa man yuti illaha wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqihi fa ulaika humul faizun. Kai wani gurin Allah mu ɗauke sarki ya faɗa yake cewa wa ati'u Allah war rasula. Wannan ayoyin duka Allah abin da yake cewa Allah ba za Allah. Ya ce ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Da Allah ya faɗi wannan. Ina jin na ba da kamar 12 ko 13. Waɗannan abin suke cewa Allah ya ce ma wa man yuti illaha war rasula, sai ce fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim. In dai kana bin Allah kana manzo Allah, to kana cikin wanda Allah ya musu baiwa, annabawa, siddiqai da shahidai da salihai. To wannan ne mamaki shi ne kaunarsa. Shi sa wani ce ta'sil ilaha wa anta tuhiru hubbahu, hada la'amri fil qiyas badi'u shani, law kana hubbuka sadiqan la atatahu, innal muhibba liman yuhibbu muti. In dai kana son manzo Allah ba za ka saba masa ba. Ya yi kuwa ya daga cikin abin da ke sa a gane mutum yana son manzo Allah sallama shine sulukul adabi ma'a ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Zama kana da ladabi. Ba kowace magana zaka faɗa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka girmama shi ka mutunta shi. Shi sa a musulunci muke da choice of words, ma'ana zaɓin kalma in zaka yi magana da mutum. Me yasa Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu durna wasma'u. Kada ku ringa cewa ra'ina. Kalmar ra'ina tana nufin ka jira mu, tana nufin kuma rubabban abu. To su munafikai sun faɗa da mummunan ma'ana suke nufi. Su munafikai sun faɗa da mummunan ma'ana suke nufi. Sai Allah ya ce to ku daina cewa ra'ina din, duk da ku da kyakkyawan ma'ana kuke faɗa, ku ringa cewa undurna, saboda kasancewa ba kowace kalma ake ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan kana so kai ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, abu na farko ka dage da salati a gare shi. Salatin manzo Allah yana jawo albarka. In za ka yi ga kai da siga ta Ibrahimiyya. Sannan ka ringa wato ka ringa zama mutumin mai ladabi wajen ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda Allah ya ce kada mu sanya san manzon Allah sa wato kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsakanin mu, ya ce ka du'a ba'dukum ba'da, kamar yadda sashen ku zai kira sashi. Sa'id ibn Jubair yake cewa da Mujahid ibn Jabr at-Tabi'i suke cewa in zaka kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zaka kira shi ne da taushi da laushi da ladabi da mutunci da sanin ya kamata. Kai hatta masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ka je sai kai ladabi. Wata rana sai na Umar ya ga waɗansu suna ta surutu a masallacin Annabi sallama, ya kira sai ya ce kai musannan masallacin Annabi ne? Ya musu da sai ya ce daga ina kuke? Suka ce ai mu ƴan ƙauye kaza ne. Ya ce wallahi da ƴan birni ne ku sai na zane. Me yasa ya musu uzurin rashin ilimi da jahilci da rashin wayewa. Kamar yadda ya ce al-arabu ashaddu kufran wa nifaqa wa ajdaru an la ya'lamu hududa ma anzala Allahu ala rasul. Yasa da suka ce sun yi imani ma aka ce a kun da yi musulunci. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Sannan iya daga cikin wato yin ladabi ga manzo Allah sallama shine girmama shi da girmama hadisansa da koyan hadisan da yaɗa su. Ana gina mutane ne akan hadisi, amma za ga ƴan ƙalaƙato ba su da hadisi. Muna ganewa? Shi yasa za mu ga Malik dan Anas, Imamu Darul Hijra. Imam Malik in zai karantar da hadisi, wato suka ce sai yayi kwalliya, sai yayi alwala irin alwalar sallah, sai ya sa tufafin da yafi kowane tufafi kyau a tare da shi, sai ya sa turare, sai ya taje gefensa, ya sa mai ya gyara shi, ya fito ɗan gayu. Aka ce Maliku duk lokacin da za ku koyar da hadisi me yasa kake haka? Yake cewa a'a, ai ina yin haka ne dan girmama hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana Imam Malik saboda ladabin da yake Annabi sallama ba zai yadda zuwa ya karantar da hadisansa kaca kaca ba. Amma sai ga ustazu zai karantar da Bulugul Maram hadisan Annabi, zai karantar da Umdatul Ahkam, zai karantar da Riyadus Salihin, zai karantar da Sunan Tirmidhi, da Sunan Nasa'i, da Ibn Majah, da Abu Dawud, da Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Amma sai ya sako ta jallabiya, ya sa wani hula irin ta baka ji hadisin nan. Wai shi nan wai zuhudi yake. Zuhudi shine kawai ka ci halali. In za ka karantar da hadisin Annabi in kana da hali, samu shadda gezna lafiyayya ka sa, kuma kai macin dare su. Sannan ka zo ka zauna a gaban majalisi dan mutane su girmama abin da kake karantarwa.
Cikin mu abin da ke karantawa kawai ne fara tunanin anyawa da ba talauci ne sai shi karantar nan ba. Ana ga in ya zo kan hukuma yana zafi, ina jin muna gane ha? Wata rana wani malamin, wani Malam Ibrahim Khalil, Allah ƙara mai lafiya, ya zo masallacin mu ne huɗu ba, da yake ni wani sai ina yin zafi a huɗu ba. Ya ga ne zafi ne zafi. Bayan na sako, Malam Ibrahim Khalil ya kira ni, ya ce liman, ya ce anya wannan zafin da kai ba ɗaya daga cikin abu biyu ne? Nace akramaka Allah, me? Yace ko dai baka da ko sisi ko kuma a gida an takura ma. Nace malam ba ko ɗaya. Wato malami ne karimi, yana da mutunci da sanin ya kamata. A satin sai ma game da shi, naje zan sai lokacin matata guda ɗaya. Ka san wanda yake da mata ɗaya za ka kuɗin sa ɗan kaɗan ne. To sai na je zan sai Yahuza suya lokacin 600 shi. Sai na ba da 1200 a bani guda biyu. Sai ga malam ya zo ya ɗiba da yawa, sai gani. Ya ce liman, kaga dama na ce baka da kuɗi. Sai sa hannu aljihu haka ya ce gashi ka sayar da kake so. Kawai ƙyale na tafi. Haka Malam Ibrahim Khalil yake. Zai wahala ka samu wani matashi wanda bai fa'idantu da shi ba ta hanyar nasihohinsa, dan yakan yi min nasihohi da yawa. Yakan yi min nasihohi da yawa. Yanzu idan ya ganni kuma ya mun wasa da yawa. Muna gane ha? To da in za ka karantar da hadisi, kai tsafta, kai kwalliya gwargwadon ikonka. Sa'id ibn al-Musayyib wata rana ba shi da lafiya, sai yake ku tashe ni in zauna. A lokacin so yake faɗa hadisin manzo Allah sallallahu alaihi, amma saboda mutuntawa da hadisin annabi ba zai faɗa a kwance ba, sai da ya ce a kama hannunsa a tashe shi. Yace domin ina son in girmama hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan haka bana son in karanta hadisin annabi ina kwanci. Kai ma kake girmama hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wannan mutuncin da hadisi yake da shi ba ɗan ƙalaƙato duk sun tsine hadisai albarka. Da haka aqidar kafirci ce, aqidar kafirci ce. Duk wanda zai ce bai dina annabi sallallahu alaihi wasallama ba, bai dina maganarsa ba, maka ringa rushe hadisai da jahilci, da jahilci ba da ilimi ba, da jahilci suke rushe hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisan da in zaka karanta da su, su ake girmama su. Magana ta fito daga bakin annabi, manzon Allah da komai na sai da Allah ya tsarkake shi. Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah ya tsarkake zuciyarsa, ya ce ma kadabal fuadu ma ra'a. Allah ya tsarkake idansa, ya ce ma zagal basaru wa ma taga. Ya tsarkake ta'adunsa, ma'ana halayyarsa, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Aka tambayi Aisha me ɗabi'un manzo Allah, tace kana khuluquhul Qur'an. Komai nasa fa Allah ya tsarkake shi. Shi yasa a cikin Musnad na Imam Ahmad, Abdullahi dan Abu dan As, wata rana Quraysh suka tare suka ce wannan bawan Allah naka duk abin da yake faɗa kake rubuta, wata nan zai iya faɗa a cikin daɗin rai ko cikin ba daɗin rai ba. Yana zuwa ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce uktub ma yakhruju min fi, ka rubuta duk abin da ke fita daga bakina, dan ni ba abin da ke fita daga bakina sai gaskiya. Wani malami kake da shi da aka ce wannan duk abin da ke fita daga bakinsa sai gaskiya, na sunna ko na bid'a? Zaka so ka ce duk abin da Ibnu Taymiyya ya faɗa gaba ɗaya gaskiya ne, bai yi kuskure a wani guri ba? Zaka ce duk abin da Ibnu Qayyim ya faɗa duka daidai ne, ba inda ya kuskure, ko da ba da nufi ba? Haka irin su al-Imam Ibn Kathir, irin su Imam Zahabi, duka waɗannan kace da irin su Ibn Hajar al-Asqalani, irin su Imam An-Nawawi, irin su Ibn Jarir al-Tabari, irin su Shawkani, irin su Ibn Kathir, irin su Ibn Atiyya, duka wannan kace irin su mai al-Kashaf, Zamakhshari, duka ce da abin da suka faɗa gaskiya ne? A'a, ko da ba da niyya ba, wata za su faɗa abin da kuskure, za su faɗa abin da wani ba daidai ba ne. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kadai duk abin da ya fita daga bakinsa gaskiya ne. Muna gane ha? Shi kadai yake da wannan daraja sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan shi wa yake da wannan kima? Shi yasa Maliku dan Anas da ya je kabarin sa ya ce kullu wahidin yu'khadhu min kalamihi wa yutrak. Duk wani wanda ka sani a cikin maganarsa akwai karɓa, wacce za a karɓa ko wacce za a wurga masa. Yace banda ma aboci wannan kabarin. Shine wa? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku je ku duba asalin. Allah muna gane ha?
To abu na uku da yake nuna mana muna ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi shi da tasdiquhu fima akhbara bihi sallallahu alaihi wasallam. Duk labarin da ya bayar mu gaskata shi. Kowane labari ne mu gaskata shi. Shi yasa za mu ga sayyidina Abubakar lokacin da manzo Allah ya ce a dare ɗaya an yi Isra'i da Mi'raji da shi. Idan muka kalli hadisin Abu Dawud, duk da waɗansu malamai na cewa hadisi ne da ifi, tsakanin kowace sama daga nan zuwa sama ta ɗaya tafiya shekara 500, zuwa ta bakwai shekara 3,500, banda daga Makka zuwa Masjidul Aqsa. Amma manzo Allah ya zo ya ce an yi ta wannan tafiya, an yi shi da ita a dare ɗaya. Kafirai sun fara gulma. To kaga wannan yana ba mu labari ana yadda, kaga ya fara kuma kawo shigo da wasu abubuwa. Da haka da ƙarshe sai suka je suka samu sai na Abubakar suka ce to mutumin naka da kake goyon baya ga abin da ya faɗa. Tafiya ta sama da 3,500 ya ce an yi ta da shi a dare ɗaya. Sai ce la in kana qala dhalika laqad sadaq. Yace in dai manzon Allah ya faɗa to gaskiya ya faɗa. Anan ne aka bashi laƙabin as-siddiq. To da haka duk labarin da manzon Allah sallallahu alaihi ya bayar dole ka yadda, wannan shine kai imani da shi. Manzon Allah ya ba da labarin kura ta yi magana, ya ba da labarin saniya ta yi magana. Kai ka taba ganin kura ta yi magana? Ka taba ganin saniya ta yi magana? To manzo Allah ya ba da labari. Manzo Allah ya ba da labarin jariri a cikin tsumma yayi magana. Ashe babu labarin Muslim, hadisin Muslim ko na Suhaib ibn Sinan Rumi na Rabbil Gulam, yaro jinjiri za a fada ramin wuta da shi, ya ce uwa ta ja da baya, ce isbiri ya ummuhu fa innaki alal haqq. Ce babu labarin sahibu Jurayjin. Dole sun yi magana, dole ka yadda. Amma kai yanzu aka zo ka same ni ka ce an haifi wani yaro a wajen dakata, yaron ran da aka haife shi ya ce yaron yayi magana ya ce salamu alaikum, kama ka san kawai akwai matsala, kai ba za mu yadda ba. Amma manzo Allah sallama za mu yadda, saboda shi manzo Allah bai taba ƙarya ba, bai taba ba, bai taba ƙarya ba, bai taba cin amana ba, bai taba karya alƙawari ba. Duk wani abu da al'umma suke yi yau da gobe manzo Allah mara kyau, manzo Allah bai taba yi ba, sallallahu alaihi wasallam. To abu na huɗu da yake nuna alamar san manzo Allah shi ne mai da'a. Za ka yi sallah aka kana yi a sunna, azumin ka na sunna, muna gane zikirin ka na sunna, komai za ka yi ka nemi sunna. Wannan shine san Allah, ka bi annabi shine san Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Bai koyi da shi, shi sa Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. A gurguje abin da ke nuna san manzo Allah sallallahu alaihi shine ad-difa'u anhu, kare annabi. Duk inda kaga za a abin nan za a cutar da annabi ka kare shi. Kaga mutane sun ɗauko hadisai mawdu'ai su ce za su shi manzo Allah bai buƙatar sai kai ƙarya wajen kare shi. Shi yasa ka ce an haife shi da kaciya hadisi ne mawdu'i, haka ce an haife shi da kwalli mawdu'i ne, ba za a danganta wannan zuwa ga annabi ba. Ko manzo Allah bai buƙatar wannan. Manzo Allah bai buƙatar wannan. Manzo Allah kwata-kwata bai buƙatar wannan. Shi iya abin da Allah ya yi masa ubangijinsa, ba za ka taɓa samun wanda yake son annabi irin yadda Allah yake son sa ba. Allah mun gane? To idan za ka kare, ya zanto cewa za ka kare annabi, za ka kare shi ta hanyoyi kamar haka. Na farko, za ka taimaki wannan da'awar ta annabi sallama da saƙon da yake da ya zo da shi, yana raye ko bayan ya faku. Na biyu, za ka kare wannan sunna ta hanyar wato haddace ta da tsaftace ta da raddin duk wata shubha ta ƴan ƙur'aniyun da masu faɗa da hadisi, to duk wanda za ka kare ta wannan. Na uku, za ka yaɗa sunnar, dan ya ce falyuballigi shahidu al-ghaib, kuma ya ce ballighu anni walau aya. Wanda ya je isar da wanda bai ji ba, idan aya ɗaya ka sani, to abin da ake so shine ka isar da ita. Da Allah mun gano wannan? To wannan shine alama na cewa kana son manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Abu na gaba da za mu kalla, yaya sahabbai suke son annabi. Mu kalla sanda sahabbai suke wa annabi Kai ma irin san kake masa? San da sahabbai suke wa annabi, kai ma kana son sa ta wannan hanyar? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna san annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen su. Sai na Ali wata ran an tambaye shi, kamar yadda yake cin Albidaya wa Nihaya, an tambayi Sayyidina Umar, wai yaya kuke san annabi, ya kuke ji wajen san annabi? Sai ce kana wallahi ahabbu ilaina min amwalina wa auladina wa aba'ina wa ummahatina wa min al-ma'i al-barid ala dhama. Yace wallahi mun fi son manzo Allah sallama saboda dukiya. Baka dubi dan adam yake son dukiya. Sahabbai dukiyarsa ko biliyan nawa ce zai iya watsi da ita akan annabi. Amma ka sani a masu kuɗin yanzu ko biliyan 1 wanda ba zai bayar ba akan annabi. To su duka dukiya za su tattare su bayar. Sannan mun fi son sa sama da ƴaƴanmu, sama da iyayenmu maza, sama da iyayenmu mata. Kai a ce muna cikin tsananin kishirwa, ga wani ɗan ruwa mai ɗan sanyi sanyi wanda zai ma daɗin sha, aka ga zaka ji kana son wannan san a wannan ruwan. Yace to san da muke annabi ya fi na wannan ruwa. Kai ma haka ne? Akan annabi zaka ba annabi kariya? Za a kare masu yaɗa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ka ringa jin cewa komai naka zaka iya rabuwa da shi saboda annabi. Komai naka. Shi sa na faɗo wata magana mutane suke mamaki. Na ce mutanen da suke yin faɗa da Malam Lawan Triumph, mutanen da suke faɗa da shi ba wai suna yi ba ne dan annabi, suna yi ne dan yana karanta Jawahirul Ma'ani. Sun kasa kure shi a Jawahirul Ma'ani, to bari su biyo hanyar da za a hana shi karatu. Kai su da za su samu yau a ce Malam Lawan an yanke mai hukuncin kisa, za a harbe shi a Kalebawa. To ranar za ga biyan kuɗin mota don aje a ga yadda za a kashe Malam Triumph. Da haka abin kiyayya ne, ba wai addini ba ne. Amma menene hujja? Kwanan nan ana cikin rigimar nan, wani yaro a Bauchi ya siffanta manzon Allah da damo. Damo ba dabba ba ne? Me yasa ya siffanta annabi? Da ya siffanta shi da damo, kaji suna yin maganar? To la'alla sai su ce ma wannan a Bauchi ne ai. To a Kano an samu wanda ya siffanta manzon Allah sallallahu alaihi da raƙumi. Kuma wanda malaman masu masarar mafarki ba suka ce in kai mafarki da raƙumi, ko dai zaka haukace, ko zaka shiga musiba, ko zaka shiga bala'i. Amma suka siffanta, ya siffanta manzon Allah da haka. Wanda in mun kalli sahabbai, yana na a cikin Ash-Shama'il Muhammadiyya, Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Abbas, wani zai ce mai yayin farkin annabi da annabi sallama, ya ce a ai ba za mu yarda da kai ba sai ka siffanta mana ya gan shi. Yace na gan shi da kaza da kaza da kaza da kaza. Abdullahi dan Abbas ya ce ko da ka taba ganin annabi sallama, ba za ka iya siffanta shi ba sama da yadda ka siffanta shi yanzu. Ma'ana annabi ya gani. Inda siffofin da muka karanta a hadisai ingantattu su ne siffofin da wannan bawan Allah ya gani. Da Allah mun gane? Amma fa wani saboda ya kare wannan maganar ta alkarmawi, wai yake cewa wai ko bakin mutum ka gani, in dai ya ce ma annabi ne a farki, wai annabi gani. Annabi ne baki, kaga wani kuma wancan wannan fa shi ya kamanta annabi sallama da damo fa, kuma ya zo ya faɗi wannan maganar, amma shi duk ba laifi ba. Da Allah kan san zuciya. Amma da san annabi siyasa, wallahi wallahi da ya tabbata ma Allah yayi laifi, da ni ne na gwamnati da fito in yake shi. Amma tun da bai laifi ba, to ko ina za a je, Malam Lawan bai yi laifi ba, kuma an zauna a shura, Malam Lawan ya gajiyar da duk wanda yake son sai Malam Lawan ya faɗi. Ana yin tambaya, ana yin tambaya, kifi na ganin ka bai jar koma. Hayaki da nan ko sai ce ga littafi. Malam Lawan ya karɓa, ya karanta, ya karanta, ba kuskuren larabci, ba kuskuren nawu, ba komai. Wannan shine abin da ya tabbata. Mutanen da ba su gane ba da yawa sun gane. Mutane da yawa sun gane. Dakatin da muka fito muka ce bai yi ba, ai mun san bai yi ba. Da yayi zaka je mu gum, saboda manzo Allah sai salama ya fi uwayenmu maza, ya fi uwayenmu mata, ya fi matanmu, ya fi ƴaƴan yadda aka yi. Ya duk muhawalar da zai dan ya halaka wannan yaro. Au bai ba. In ya ce Allahumma kfinihim bima shi'ti kana, sai kuma ya wuce. Amma sai mai dabara ya ce a tara mutane, a ɗaure shi a wani fili, a ɗauka daga cikin wannan jakar kibiyarsa, In za a harba a ce bismillahi rabbil gulam. Yaron da aka yi ta ƙoƙarin a kashe shi a kasa, sai aka ya faɗi ya mutu. Mutane suka ce, ah, wannan yaron fa an yi a kashe shi an kasa, amma ana kiran rabbil gulam sai yaro ya mutu. Suka ce amanna bi rabbil gulam. Haka mai zaka ji mutane suna ce ashe bawon Allah na sharri aka yi masa, ashe yana da dalili, ashe yana da hujja. Wani dan jarida abin da ya faɗa kenan, ya ce wallahi na ɗauka malam Lawan bai da hujja, ashe yana da hujja. Mutumin da bai da aiki sai ya haɗa sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ganin girman Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai koyi da shi, sai a zo a mai sharri. Da ma fitowa kuka yi tun wuri kuka zo ka ce mana a'a, mu abin da ba ma so karatun jawahirin Allah da Allah kusa ya janye. Ana magana ta wuce, sai mu duba yiwa haka. To da haka ƴan uwa, manzo Allah sallallahu ba wasa ba ne, ba wanda muke daidaita shi tare da Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. A gurguje, abu na biyar, sakamakon ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In kana son Annabi, me sakamakon ka? Hadisin Bukhari, hadisin Anas. Wani balaraba kawai zai samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata sa'a, ya ma'aikin Allah, wai wannan alkiyamar da ake faɗa yaushe za ta tashi? Manzo Allah sai ya tambaye shi, ma a'adatta laha, me ka tanadar mata? Sai ya ce hubbullahi wa rasuli. Sai ni ba yawan sallah, ba yawan azumi, ba yawan zakka, ni ban da komai ban da ƙaunar Allah da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa anta ma'a man ahbabta. To kana tare da wanda kake so, shine Allah da manzon Allah. Yanzu wanda yake tare da Allah da manzon Allah zai shiga wuta? To kaga duk cikin masallacin da insha Allah dukan mu yan aljanna ne, insha Allah ta'ala. Shi sa wani sa'in yan bid'a sai kalle mu suka ce makiya annabi. Eh, ba daɗi a ce ma baka san annabi, amma an kai tunani ka gane ƙarya suke yi. Dan wallahi tallahi billahi mun fi su san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma in sun ce mun bi su ba, mu mun yarda daga yau a daina bin maganar kowa sai maganar Allah, sai maganar manzon Allah sallallahu alaihi, sai maganar sahabbai, a zuwa addini haka. To Anas dan Malik da ya ruwaito wannan hadisin sai ya ce wallahi ban taɓa ganin ranar da musulmai suka yi farin ciki bayan samun shirya zuwa ga musulunci irin wannan ranar. Me yasa suka yi farin ciki? Da manzo Allah ya ce anta ma'a man ahbabta. To su kuma duka sun san suna son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da haka suna tare da shi a ranar alkiyama. Dukan mu nan yanzu za mu tashi a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin muna son Allah, muna son manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ya yan uwa, son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine girmama shi, mutunta shi akan inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihu bukratan wa asila. To dole sai an girmama shi, an yi ladabi tare da shi, a kaunace shi a cikin rai, a girmama shi, a tsarkake kalmomi game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a mutunta shi, a kimanta shi. In kai haka kana daga cikin wanda suke ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma kana tare da su a ranar alkiyama. Wani sahabi kawai manzo Allah ya ga yana ramewa, yana ramewa. Yace kai bawan Allah, me ya same ka? Yace tunani guda ɗaya ne ya ma'aikin Allah. Shine kullun tunani na yanzu a duniya ga nan ido na yana koshi da ganinka, kullun ina tare da kai ina jin daɗi, amma an je lahira ban sani ba ko zan shiga aljanna. Kai kuma dole tabbas kai dan aljanna zaka shiga, aljanna ma wata tafta kowa. Yace to ya ma'aikin Allah, ban sani ba ko zan shiga aljanna ko ba zan shiga ba, sannan kuma in ma na shiga aljanna kai ma ka shiga, ban isa in je inda zaka je ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kwantar da hankalinka, kana tare da wanda kake so a ranar alkiyama. Wannan yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a can Firdaus. Ka ji sahabbai saboda san Annabi har ramewa suke dan kasa rabu da shi, ramewa suke. Lala mun gane? Haka mu dage duk wannan propaganda da yan bid'a suke yadawa, Ahlus sunna ba sa san Annabi, so suke su bata mu a gurin al'umma. Amma su sun san kullum, wato yana daga cikin abin da zaka sarawa, wato wata magana ta Professor Makari, tare da dukkan matsalolinsa, amma Professor Makari Wata ran ana cewa Ahlus sunna ba sa san annabi, ya ce ƙarya ne. Ya za a ce Ahlus sunna ba sa san annabi? Mutumin da kullun neman hadisin annabi yake yi aiki da shi, kuma ka zo ka ce ba ka san shi. Kaga gaskiya ita ce abin da maƙiyi ya faɗa. Wallahi sun san muna san annabi, sun san muna so, sun san mun fi san annabi. Muna ganewa? A'a, kiyayya ce irin ɗaya da suke kafirai suke yi wa musulmi, irin wannan kiyayya suke mana. Dole sai an bata mu an ce mu mutanen banza ne. Shi yasa Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadzibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Allah ya ce hakika ya ma'aikin Allah, abin da suke gaya ma mun san yana damun ka. To amma ka sani a cikin ransu ba ƙaryata ka suke ba, jayayya suke da ayar Allah. In sun ce mana makiya annabi muna damuwa, amma mu sani a zuciyarsu sun san mu masoya annabi ne. Kawai jayayya suke da mu don su bata mu a cikin al'umma. Kuma wannan ƙarya da suke mana, walaqad kuddibat rusulun min qablik fasabaru ala ma kuddibu. An ƙaryata manzanni da yawa kafin zuwa kiyama aikin Allah, sun yi haƙuri. Wa udu, aka cutar da su, hatta atahum nasruna, har sai da taimakon mu ya zo musu. Walaqad ja'aka min naba'il mursalin. Ai labarin manzanni ya zo ma da irin cutarwa da aka musu, da irin maganganun da aka faɗa a kansu. Mu ma da haka za su ci gaba da faɗa, su ce mana makiya annabi, su ce mana wahabiyawa, su ce mana ƴan izala, su ce mana kaza. Kaga da sun ce mana ƴan izala. A wannan cewa ƴan izala ba ɓata mu da musiba. Aka ce akwai wani ma da ya tashi yana so wai ya nuna ba shi ba babansa saboda tsabagen izala, wai sai rago ya mai uban ya ce to ba dai rago ka yanka mun ranar suna ba, to na biya ka. Wani kuma aka ce ya sai ƙwaryar nono ya kaiwa ba, sai ya ce ai nonon ne da kika ba da sha bai kai cikin ƙwaryar nan ba, to gashi na biya ki. Ko kuma a ji a hoton kan jaki a ce ɗan izala mugun bawa jakin banza la'ananne. Da an yi wannan ya zo ya wuce, ya wuce, duka wannan ya zo ya wuce. Kusa gare wannan sun yi sharri, sun yi sharri, aka dawo wahabiyawa. Da ana gaya mana, mu ko mun gaya musu, in suna so san hakikanin sunanmu, babu laifi ku ce mana ‘yan izala, dan mu ‘yan izala ne. Babu laifi ku ce mana ‘yan salafiya, dan mu ‘yan salafiya ne. Babu laifi ku ce mana wahabiyawa, dan mu wahabiyawa ne. Kai in ma kana so kai ƙurinƙun ka ce waɗannan ‘ya'ya ne da jikokin Gumi, duk mu ne. Wannan duk ba wani abu. Amma duk wanda ya ce mana makiya annabi, mu ba makiya annabi ne, tsakanin mu da shi Allah ya isa. Tsakanin mu da shi Allah ya isa. Da haka mu ba makiya annabi ne, masoya annabi ne. Kuma duk wanda ya faɗi wannan tsakanin mu da shi, duk wanda yake makiyin annabi, muna roƙon Allah ya ɗaiɗaita shi, Allah ya wulaƙanta shi, Allah ya tozarta shi, Allah ya sa wutar jahannama ya taimako masa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.